Wanda Emir Hausa TV tare da Sirrin Kasuwa TV Abuja ke gabatar muku. Wanda ni Maryam Umar zan kasance tare da ku da abokiyar aiki na Hafsat Faruk. A koda yaushe wannan shirin namu yana tattaunawa da mashahuran mutane wanda sunansu ya yi suna a duniya, da ma manyan 'yan kasuwa masu sana'ar gwangwan fawa, fatauci, gwari da ma sauran masu sana'ar duniya. Wannan shirin namu yana da nasarar shigowa wannan kasuwa mai albarka da ke garin Fatakwal da ke jihar Rivers State, inda za mu yi nasarar tattaunawa tare da Alhaji Sha'ibu.
Ok, masu kallo da sauraro za su ji cikakken sunanka da matsayinka kuma a wannan kamfani mai albarka Indrama.
Na farko sunana Alhaji Shaibu Wada, Chairman of Garkuwa Youth Organization Rivers State, kuma treasurer a ƙungiyarmu na FECTA Indrama kenan a nan jihar Rivers.
Za mu so mu ji tarihin shigarka wannan masana'anta.
Masana'anta na harkar maganar taki kenan. To, wannan masana'anta ne tun da aka buɗe ta ko kafin a buɗe ta, ni ina harkar motoci ne na transport, kuma ina harkar kasuwa a sauran kamfaninnika, wanda har aka zo aka buɗe wannan masana'anta ta Indrama, muka fara aiki, muna siyan kaya muna tura arewacin Najeriya muna siyarwa, kuma wasu 'yan kasuwa suna turo kuɗi muna siya muna tura musu. Har wannan ƙungiya ta kafu mai albarka, ƙungiya na FECTA wanda Alhaji Usman Shehu yake jagoranta, wanda aka yi zaɓe kuma insha Allah muka kai gaci, wanda ina matsayin shugaba a cikin wannan ƙungiya na kuma ni ne treasurer a cikin wannan ƙungiya.
Me ya ja ra'ayinka ka shiga wannan kasuwanci?
Ai tun mutumin da ya bar gida kan ai dole ya shiga kasuwa ko ina take. Kuma tun da harka ce ake yin ta ta harkar manoma, ai ba abin da ya fi noma yanzu a duniya. Dole zan shiga cikin harkar nan in ba da gudunmawa kamar especially a arewacin Najeriya inda ake kai kayayyaki wanda za a ƙaru da shi. Dole insha Allah za mu ba da gudunmawa akan wannan abubuwa, shine magana.
To ga ka treasurer a wannan ƙungiya, ko me yasa aka baka wannan matsayi?
To, gaskiya a matsayina na matsayin treasurer a wannan ƙungiya, na riƙe ƙungiyoyi da yawa wanda na zauna a wasu ƙungiyoyi da yawa, kuma kamar da aka zo maganar zaɓe mutane suka matsa lallai sai na tsaya a wani position a cikin ƙungiyar, don har na ce na gaji ma aka ce mun lallai in tsaya. To, duk wayanda na siya fom da su kowanne ya withdraw ma ba wani ma wanda ya tsaya takara da ni gaskiya. Kuma haka Allah ya sa na kai gaci a ina wannan matsayin yanzu. Dan kun kula za ku ga irin aikin da nake yi a nan kowane lokaci kusan 24 hours wani lokacin ma muke a nan. To dole za mu shigo mu ba da gudunmawa kuma da experience da muke da shi a cikin ƙungiyoyi dole za mu shiga ciki mu ba da gudunmawa insha Allah.
Daga fara wannan kasuwanci zuwa yanzu, wane kalan ci gaba da nasarori ka samu?
Misali muna fuskantar matsaloli akan maganar sana'armu na wayanda wayan suke shigowa cikin al'amuran nan ba masu gaskiya ba, suna irin duping ɗin kaya har suna ƙwace kayayyakin mutane wanda ɓarayi ne a cikin harkar. Wayansu kuma suna iya zuwa su karɓi kuɗin mutane akan za su kai musu kayan su ƙi siyarwa. To wayannan abubuwan tsakani da Allah mun kawo ƙarshen wasu abubuwa da yawa daga ciki. Wanda yanzu maganar ƙwace kaya ma da ake insha Allah an kawo ƙarshensa. Dan yanzu sama da shekara guda ko wata 4 ba wani magana cewa an yi seizing ɗin kayan wani ko kayan wani ya ɓata, saboda muna bin sau da ƙafa akan irin wayannan dokokin da muke kafa, kuma ɓata gari a cikin muna irin ƙoƙarin korarsu a ciki, shine magana na gaskiya.
Me ya fi kawo ƙalubalantar ku?
Wato babbar matsalar da muke fuskanta shine wani lokacin an samu damuwa akan maganar hauhawan farashin kayayyaki. Wani lokacin za a sayi kayan kuma sai kayan ya zo ya tashi wanda mutane ba za su iya siya ba. Wani lokacin kuma ba za su gaya mutane ba za a rage farashin kayan. To shi sa muke ƙoƙari mu yi magana a kai gwamnati ta kawo gudunmawa a cikin wannan al'amari ya zama da cewa an samu sassauci a cikin wannan kasuwa na taki. Manoma inda za su samu su samu sauƙi a cikin wannan al'amarin.
Shin ranka ya daɗe, kai kana da kamfanin ka ne?
Ina da kamfani AS Wada Global Transit.
To wane irin hada-hada ake a kamfanin?
Ina siyan taki da yake ba kamfani ne wai na wani producing wasu abubuwa ba ne, sai dai kamar kamfani ne na siyan kayayyaki da wanda in zan siya, za ka sayi kaya zan iya tura ma account number da sunan kamfanin ka siya in biya, wanda nake da registration da shi da kamfanin Indrama nake siyan kaya a ciki, nake abun ɗin distributing ɗin mutane a ciki.
A matsayinka na shugaban matasa, menene aikin wannan ƙungiya?
Ƙungiyar Garkuwa Youth Organization a Rivers mun tashi da ayyuka ne saboda irin matsalolin da muke fuskanta. Matsalolin da muke fuskanta, irin matsaloli na matasanmu da suke samun damuwoyi da wasu mutane a nan jihar, a jihar kudancin Najeriya, wanda muna ƙoƙarin mu tackling irin waɗannan abubuwan mu samu mu zauna lafiya, saboda mutanen ba masu neman hayaniya ba ne. Kuma haka ƙungiyar ta ba da gudunmawa akan aurar da wasu mutane wanda ba su da galihu. Bayan haka mun samu kyakkyawan mu'amala tsakaninmu da jami'an tsaro, don da yake duk inda mutanenmu suka samu damuwa muna kai gudunmawa mu zauna da su mu ga menene matsala a ciki kuma a samu mafita insha Allahu. Akwai abubuwa da yawa wanda ƙungiyar ta ba da gudunmawa kai, kamar irin yara da ake ɗebowa, ƙananan yara daga kudancin arewacin Najeriya zuwa kudancin Najeriya, wanda mun yi tackling ɗin waɗannan abubuwan da yawa insha Allahu.
Wane kira kake da shi wa matasa?
Magana na gaskiya shine dole a kowane lokaci su matasa ba za a taɓa cewa an bar su kara zube ba, dole sai an ringa jan hankalinsu da masana'antu da neman ilimi da sauransu. Yanzu idan ban manta ba, akwai lokacin da aka yi muka je ziyartar gwamna na jihar Rivers, wanda ya ce to dole zai kawo gudunmawa na cewa zai gina wata makaranta wanda matasan mu su samu abin yi, su samu ayyukan yi, saboda irin matsalolin da ake samu, wasu rashin ilimi yasa suke ba da damuwoyi a cikin jama'a. To kuma mun ji daɗi, alhamdulillah, har Allah da ya kawo wannan matsalar da ya samu ya je aka ba shi suspension ya je, muka tunanin in ya dawo Allah da kuma za a sami haka, in Allah da matasan mu za su samu abubuwan yi.
Wannan ƙungiya ta FECTA, wane irin nasara da kuka samu kan ƙalubalen transport?
Kamar yadda muke magana, ƙungiya ta FECTA ta samu ƙalubale da yawa, wanda magana na gaskiya shi chairman namu ya tashi tsaye ya ba da gudunmawa, wanda kamar yadda nake gaya maki maganar diversion na ƙwace kayayyakin mutane, saboda kowane kaya kika duba aƙalla ya kai wajen naira miliyan 26. To a kan wannan abubuwan akwai waɗanda aka kakkama, muka haɗa su jami'an tsaro, kuma har aka kawo ƙarshen wannan abubuwan na ba da wannan matsalolin. Da kuma kamar yadda na gaya miki wanda maganar kuɗaɗen mutane da suke ci wanda ba gaira ba dalili, duka wannan an yi tackling ɗin wannan abubuwan, an samu sauƙi a cikin wannan abubuwan. Insha Allah.
Ranka ya daɗe, a ƙarshe akwai wani abu da za ka faɗa wanda ban tambayi magana a kansa ba?
Ban ji ba.
Akwai wani abu da kake shirin faɗa wanda ban magana a kansa ba?
Ƙwarai kuwa.
Ok.
Wato abin da nake so in yi magana shine akai kamar yadda kuke zagayawa kudancin Najeriya, dole za ku samu waƴansu mutane da za su ba da gudunmawa akan magana da matasa wayanda ba su sana'an yi, especially mutanen mu, yaran mu na 'yan gwangwan da suke ba da matsaloli a cikin al'umma. Amma alhamdulillah su ma na ga sun fara kai matakin cewa sun sa dokoki wanda idan mutum ba mai neman zaman lafiya ba ne ko kuma mai wani hali ne na banza, suna koransu a wajensu ko kuma su ladabtar da su har a zo ƙarshen abu insha Allahu. Na biyu shine dole kamar a arewacin Najeriya, tsakani da Allah za a taimaka mutane akan magana, especially maganar noma, saboda da yawa za ka ji mutane suna complain akan maganar harkar noma saboda siyan kayayyakin sun siya asara suke yi. To muna kira gwamnati don Allah ta ba da gudunmawa a cikin wannan al'amari, a taimaka ma talakawa da kuma su masu harkar taki da manoma su samu mafita akan wannan harkokin. Dan kika duba kamar shekarun da suka wuce na baya, shekara 2 zuwa 3 zuwa yanzu, abubuwan da aka yi ba ɗaya ba ne da yanzu. Mutane da yawa sun sare akan maganar harkar noma, su hankalinsu ya fita akan noma. To kuma in aka samu nakasu irin wannan akwai babbar matsala gaskiya.
Kan matsalar tsadar taki da ƙaranci, me yake kawo shi matsalar shi, duba da gashi kuna tare da kamfanin taki a nan?
Abin da yake faruwa, idan gwamnati ta shiga al'amarin, ai gwamnati tana da say akan maganar tafiya a ƙasarta. Dole za ta iya kawo normal price da za a ce ga abin da ya kamata a yi kuma a ba da gudunmawa. Yanzu da suka kawo abinci, ba gashi abinci ya yi sauƙi ba. Idan suka yi magana a cewan ga abin da suke so a sayar da kayan nan, dole za a sayar da shi a wannan matsayin farashin kuma mutane su samu sauƙi a kansa insha Allahu.
Ranka ya daɗe, ga wanda ya fahimci yana sha'awar mu'amalantar ka, wace hanya zai bi don samun ka?
Eh to insha Allahu ni samu na ba mai wahala ba ne in Allah ya yarda. Duka in dai akan harkar transport ne a jihar Rivers, in ka tambayi waƴansu shugabanni, in Allah ya yarda za a same ni a gaggawa, ba wani matsala insha Allahu. Ko kuma wasu shugabannin ƙungiyoyi insha Allahu na jihar Rivers, samu na ba zai wahala ba insha Allahu.
To kamar lambar waya ga mai neman ƙarin bayani.
Namba na 08038879289. Kamfani shine ina da kamfani AS Wada Global Concept. Kuma kamar yadda na gaya maka, ni mazaunin Bauchi State ne.
Tilden Fulani, Toro Local Government. Ina harka a nan kuma ina harkar taki, fulawa, suga, fertilizer, duka ba wanda ba na harka. Insha Allah in dai mutum yana buƙata, zan gaya masa kamfan price da kuma riban da zan ɗora a sa kuɗi a biya ko a tura maka, ko kuma kana so a tura maka, ka tura kuɗi a tura maka, insha Allah ba da wani matsala.
Kuma ba iya Najeriya ba?
Ba iya Najeriya ba. Ai kamar yadda na gaya maka last time, kamfanin nan yana kusan alaƙa da Afirka ne. Tunda shine babban kamfani a Najeriya da yake supply na taki kowane ƙasa. Insha Allah.
Masu kallo da sauraro, a nan muka kawo ƙarshen tattaunawa mu da Alhaji Shu'aibu. To gashi nan dai shi ranka ya daɗe, muƙamansa suna da yawa.
Yawwa.
Ranka ya daɗe.
Gaya maka sunana Alhaji Shu'aibu Wada Madawakin Tilden Fulani a jihar Bauchi State, Toro Local Government. Kuma ni ne shugaban Garkuwa Youth Organization a nan jihar Rivers. Kaman a nan FECTA, ni ne treasurer na FECTA na Indorama Refinery. Ni ne treasurer na ƙungiyar. Amma akwai sauran position da yawa wanda ba zan iya faɗa su
Ranka ya daɗe, za mu so mu ji su.
To, kaman a maganar siyasa, a tafiyar siyasa, muna da ƙungiya ita ma wanda ta 'yan arewa ce, kuma ni ne treasurer na ta still. Shi ne.
Kuma mai kamfanin?
AS Wada Global Concept.
Ranka ya daɗe, mun gode.
Allah ya saka da alheri.
Gode sai.